Alhamdulillah, Mai Wushirya a kotu ya fito yana murna akan aurensu da 'yar wada. Kamar yadda abu yake yawo, an tilastawa Mai Wushirya zai auri 'yar wada. Sam ba haka ba ne. Mai Wushirya da bakinsa ya fito yana maraba akan aurensu, wanda mutane suke yaɗa jita-jita akan Mai Wushirya an yi mai tilas a kotu. To sam ba haka ba ne. Mai Wushirya ya fito yana maraba. Bara ku ji kaɗan daga bakin lauyansa. Sannan za mu kawo maku inda Mai Wushirya da bakinsa yake faɗa yana son ya aure ta, kuma Mai Wushirya yana ƙaunar abinsa, wato 'yar wada, 'yar guda ɗaya.
Babu wanda ya tilasta Idris Mai Wushirya akan lallai ilalla sai ya auri 'yar guda ɗaya, kamar yadda gidajen jaridu suke wallafawa, a cewar Barista Nura.
Sabanin abin da wasu daga cikin gidajen jaridu suka wallafa da abin da ake ta yaɗawa a social media cewa kotu ta ba da umarni wa hukumar Hizba da ta ɗaura Mai Wushirya aure da 'yar guda ɗaya, wanda dukkanin wanda ya ji wannan zai ga kamar akwai tarsasawa a ciki, wanda kuma wannan ba shine hakikanin abin da ya faru ba. Cikin ikon Allah, yau ina kotu, akwai case ɗin da ya kai ni, sai kuma aka kawo Idris Mai Wushirya da shi da 'yar guda ɗaya, kuma aka yi wannan hukuncin a gaban idona. Hakikanin abin da ya faru shine Mai Wushirya da shi da 'yar guda ɗaya an kawo su gaban kotu ne yau domin a karanta musu hukunci sakamakon sun ansa laifinsu a lokacin da aka gurfanar da su. So kafin mai shari'a ta yi hukunci, ta tuntuɓi Mai Wushirya cewar ran da aka gurfanar da shi a gaban kotu ya faɗa wa kotu cewa a shirye yake da ya auri 'yar guda ɗaya, yana santa. So da aka sai kotu ta waiwaye shi akan wannan magana cewa da gaske ne yana son 'yar guda ɗaya har yanzu? Mai Wushirya ya ce haka ne. Har ila yau mai shari'a ta sake tambaye shi har yanzu yana kan bakansa na cewa zai auri 'yar guda ɗaya kamar yadda ya shaida wa kotu a zaman da ya gabata? Mai Wushirya ya tabbatar wa kotu cewa lalle haka ne, sai dai ita 'yar guda ɗaya ta ce ba za ta aure shi ba sai idan yana da gida. Don haka sai kotu ta waiwayi 'yar guda ɗaya, ta tambayi 'yar guda ɗaya akan za ta iya auren Mai Wushirya ko ba ta iya auren sa ba. Ta ce gaskiya ne, ita ta ce ba ta iya auren wanda ba shi da gidan kansa ba. Sai mai shari'a ta ce to ai wannan mai sauƙi ne, idan har 'yar guda ɗaya ta amince za ta auri Idris Mai Wushirya kamar yadda shi ya ce ya yadda zai aure ta, maganar gida da sauran sharuɗa na aure dole dama sai an cika su sannan a ɗaura masa aure. Kawai abin da ake so ta faɗi cewa ta amince tana son shi, za ta aure shi ko ba ta aure shi. So anan sai 'yar guda ɗaya ta shiru, ba ta amsa ba. Mai shari'a ta sake tambaye ta, kina son shi, zaki aure shi ko ba ki aure shi ba? Sai guda ɗaya da farko ta ce a'a. Har mai shari'a take cewa to ki yanzu kamar wannan ya ce yana son ki, ki ce baki son shi, menene dalilin ki? Aka ɗan yi raha, aka yi dariya. Daga baya dai ita ma yar guda ɗaya ta ce ta amince tana son shi, za ta aure shi. Sakamakon wannan ne mai shari'a ta yi hukunci da cewa ta yi niyyar ta musu hukunci na laifin da suka aikata, amma tun da har sun amince za su auri junansu, ta ba da umarnin a ɗauke su a kai su hukumar Hisba a cika dukkanin sharaɗin da ya kamata a kuma ɗaura musu aure. Wanda ma a cikin hukuncin mai shari'a cewa ta yi shugaban hukumar Censor Board, wanda su ne suke tuhumar Mai Wushirya da ita 'yar guda ɗayan, shine ta ba da umarnin ya zo kotu ya ɗauke su ya tafi da su hukumar Hisba. Idan kuma aka je hukumar Hisba ya kasance tsakaninsu sun nuna cewa ba sa buƙatar su aure ko kuma sun canja magana akan yadda suka nuna a gaban kotu cewa maganar aure ba sa so su yi, to mai shari'a ta ce a dawo da su a gaban kotu, sai ta yi musu hukuncin da ya kamata a ce ta musu, wanda ta ɗaga musu kafa sakamakon sun yadda kuma sun amince za su yi aure.
To kamar dai da kuka ji daga bakin Barista Nura, wanda shine ya fito faɗi fa ainihin abin da ya faru. Kun ga kenan kotu bata tirsasa Mai Wushirya lallai sai ya auri 'yar guda ɗaya ba. Sannan bata tirsasa 'yar guda ɗaya sai ta auri Mai Wushirya ba. Amma ku biyo ni ma a part 2 don jin wani abu, domin akwai sabon bidiyon su da yake trending a social media, ya kamata na muku bayani akai, sannan na taya su fatan alkhairi insha Allah rabbi.
Kaga ga invitation ɗin ɗaurin aure namu ya sauka. Wannan kuma na yan VIP ne ko aka ce an bugo. Wannan na VIP ne, mutum zai shiga dinner mu saboda gurin biyu ne, da masu capacity da kuma yan yakuba.
Assalamu alaikum. Gani ya kori ji, ga munan a shago, farfajiyar shago na Hajiya 'Yar Umma Gidan Kamshi. Ta zan yi amfani da wannan dama wajen sanarwa duniya gayyata na taron biki na Mai Wushirya Gindin Gurmi Dodon Mata. Tare da kaduwa da koko in ce wadanniya, wanda ranar idan ya tabbata za ku ji ranar date ɗin. Amma a yanzu muna gayyatar kowa. Yanzu an zo ciniki ne ko in ce sayayya na shirye-shiryen aure na gyaran amarya a shagon 'Yar Umma Collection da ke ƙwaryar garin Kano, a layin Ni'ima, dab da Tahir, ƙwaryar garin Kano. Ku haska su ga duniya da farfajiyar cikin shago, ga kayan ado, ga kayan hanshi, ga kuma kayan ahalatu. Ya ka sauke ta.
Ai saboda su zo, ita ma ta kamata ta shiga ta ga.
Eh, gaskiya ta taho wa da
Amarya ce, dole sai da ke.
Daga jin wannan batu mutane suka rikice, kowa ya fito yana faɗa albarkacin bakinsa, har da masu cewa idan ya aure ta ya kamata ya kashe ta. Ga kaɗan daga bakin mutane.
Kai, ai ko za a bani naira miliyan 10.
Ba zan iya yi wa 'yar guda ɗaya kiss ba. 'Yar guda ta Mai Wushirya, kun ga hancin ta kuwa? Wai ni 'yar guda, kina ma da Umaru kuwa? Kina da Umaru ma kuwa, 'yar guda? Anya akwai saniya gwa? Kai Mai Wushirya. Mai Wushirya yana ganin bala'i mata. Aure dole don ubanka, aure dole don ubanka. Sunan wani abu wai shi bututu. Eh bana. Hayya hayya. Wannan hancin naki, 'yar guda, ya shine hayya hayya ɗin ba sunan shi hayya hayya wannan hancin naki. Sama'ila.
Wato kai Abba Almustapha, banda kare na Mai Wushirya wa yau. Kai ka aure ta mana, ko kai ba namiji ba ne? Kuskure ne ya aikata, a mai wonin, a mai kaza, kai ya ƙara. Amma ke mai guda, wai yar guda ɗaya, uban uban da ya sa miki sunan nan ma uwar shi. Wai har doka yake sa sai mutum na da gida. Ke yanzu wallahi in bacin daraja alamtara kaifa da Allah ya, wallahi ba za ki aure ba. Dan da ita mutum ko baya da farin jini yana yawan karanta alamtara kaifa zai samu farin jini, amma wallahi da ba uban da zai aure ki. Saboda haka mai wuce ka bar mama shege yawo da an daura.
To jama'a, akwai ƙura fa bayan an umarci 'yan Hisba da su ɗaura wa Idris Mai Wushirya tare da 'yar guda aure. To ita fa 'yar guda fa akwai ƙura fa, domin ta ce idan bai da gidan kanshi ba za ta zauna a gidan haya ba. Ko ma dai ya ne, ga bayani daga bakin Malam Aminu Daurawa.
Yanzu nan gaskiya meeting ɗin ma da nace maka muna yi, ES ne na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ya zo, da kuma wakilan kotun, da kuma shi wannan ɗin da ita ɗin sun zo. Yanzu mun zauna, mun samu wakilansa, yanzu su sun yi magana. Akwai yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma ita wata yayarsa ita ma da shi sun zo. Amma ita yarinya an ce mana 'yar Zamfara ce, amma babu wakilinta ko ɗaya, ba wanda ya zo, ko danginta ko 'yan uwanta. Amma dai mun ba da dama yanzu a nemo mana iyayen nata su zo mu zauna da su. In ya so kuma sai a aiwatar da abin da kotu ta ce. Dama matakai ne guda biyar. Na farko shine samun amincewa daga gare su, kowa ya da zai aure, tunda mu ba ma yin auren dole, ba za mu mata dole ba, za mu masa dole ba. Dole sai sun amince tukuna za su auri juna, iyayensu ma sun amince. To na biyu kuma shine za mu kai su asibiti, wanda zantan doka ce a jihar Kano, za a aure sai an je an yi bincike na wasu bangarori guda biyar. Akwai genotype, akwai HIV, akwai pregnancy, akwai wasu abubuwa kuma kamar su abin nan hepatitis B da kuma abin nan drugs test da ake yi. Waɗannan za a yi bincike waɗannan guda biyar. Bayan result ya fito, to sai kuma batun sharaɗin da yake da shi ko ita take da shi. Za mu duba sharaɗin mu ji. Kamar yanzu ta gaya mana cewa ita lallai sai yana da gida, ba za ta zauna gidan haya ko gidan gado ba inda yake tare da 'yan uwansa. To waɗannan za mu duba wannan sharaɗin mu ga ya dace da shari'a ko kuma ya za a yi. Sannan shi kuma bai sa wani sharaɗi ba. In iyayenta suka zo kuma za mu ji nasu sharaɗin. Daga nan sai biyan sadaki. Wani ma na ga yanzu yana cewa zai biya sadaki 250,000. To sai kuma batun ɗaura aure, sai ba da certificate ɗin ɗaurin aure, sai kuma shirya walima insha Allah, wanda duk muna ga za a yi su nan da kankanin lokaci.
Wato Allah shiga wata malam dai, ana sa ran kafin ma wannan makonni 2 su cika za a iya ɗaura aure tsakanin waɗannan jarumai biyu?
Insha Allah kafin sati 8 ɗin da kotu ta bayar, insha Allah, in dai komai ya kammala. Dama an ce nan da sati 8, ana nufin daga nan a ci gaba da shirye-shirye, ka a wuce wannan lokacin ba a gama ba. To muna fata insha Allah ba ma zai kai wannan lokacin ba, za a gama komai insha Allah ta'ala.